Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin abin da ake hauhawa kan bene, ma'ana lifta kenan, wadda in ka shiga ɗan wannan korido za ta yi sama da kai ta kai ka hawa na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar. Idan wanda ake takawa ce, ita ake kira step, ma'ana matakala matakala ta bene. Da Larabci ana kiranta daraja. Saboda haka wannan lifta ita ce wadda za ka hau ka shiga, ta hau da kai da kanta ba tare da ka tattaka ba. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 346, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin lifta ɗin nan, lalle yana nuna cewa haƙiƙa ɗaukaka ce zai samu, ba ƙaramar ɗaukaka ba. Ko kuma mai yiwuwa zai bibiye al'amura na fage na wasu manyan sarakuna ya riƙa yi masu hidima. Wasu suka ce a duk wanda ya mafarkin ya hau lifta tana sama da shi, arziki ne da ɗaukaka ba tare da wata wahala. Jama'a, wanda yake da alaƙa da wannan mafarkin fa ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, tashi da sauransu. Ta haka za a iya gane cewa za ta zama alkhairi ko sharri a gare shi. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.